Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 11. Kairat kaya ta bani na sa, sannan na gyara fuskata wadda da ka ganta kaga ta mahaifiyata. Sosai na yi kyau. Kairat na kallo na ta ce, "Sai ka ce za ki taya gasar kyau na duniya." In ke dai Kairat, bari in ɗan gyaggyara na ta a razani haka. Kasu ki gane ni ma fa. To ai dai duk wanda ya san mahaifiyarki in ya ganki wallahi ba zai ce ba zai gane ki ba, sai in dama can ɗin shi bai san mahaifiyarki ba. Cana insha Allah, Allah sa su gane ni. Amin muka ce baki ɗaya. Na fito da sauri na. Umma ta ce, bi a hankali mana, sai kin bige hannun naki, tunda kaɗan kan in buga shi ga ƙofar ɗakin. Ki bi a hankali mana. Dahe hannun na ce, to Umma. Ta ce, ni kam yau ni nake ganin abu ni iyasu. Zumuɗi kawai kike ta yi. To ki bi dai a hankali kan mu je dai mu kasa gane gidan, Umma ta faɗi cikin alamar zolaya. Ni ko zumburo baki na ce, Umma, insha Allah za mu ga gidan. Ya kuke so ku maida mana murna ta ta koma ciki? Umman dariya dai kawai ta tace, to oya mu je ko? Ce ta ce, Umma ni fa? A'a to ya za a muta tare da ke, gidan wa za a bari da shi idan muka fita? To gidan ai ba kowa ko? A'a Umma, ina so ni ma fa in je in gani, in raka ta, ni ma an sa wannan a tarihin cewa na raka ƙawata aminiyata har gidan iyayenta. Umma ta ce, kya shi da shi dai ko? To yanzu ya za a in muka fita baki ɗaya, in ba abanki ya dawo fa to ya za a? Umma kin san Abba ba zai dawo war haka ba fa, ba zai dawo ba sai an jima. To shikenan, dai ki rufo ƙofar mu tafi ko? Ko ƙofar ta yi bayan ta ɗauko hijabinta, ta muka fito duka baki ɗaya muka rufe ita ma ta bakin daidai ƙofar ɗakin aka sa mata kwaɗo. Umma ce ta ce, to mu tafi ko? Sai da muka yi tafiya mai nisa kafin muka samu a daidaita sahu. Umma ce ta mashi kwatancen inda za mu tahiya, dan ni wallahi ban san gun ba. Idan aka ce maka inda na sani bayan unguwarmu da Islamiyya, to ba na ce maka ga inda na sani ba. Dai kuran aka kai mai adaidaita ya aje mu. Wani unguwa ce wadda tun da nake ni ban ma san akwai ta duk duniya a cikin garin Kano. Umma ma sauka ta yi ta biya mai adaidaita sahun ta fara waige-waige. Dan inda aka ce mata tabbas unguwar ce, amma to yanzu ina za ta taro, wa za ta tambaya daga gidan? Tafiya muke ta yi, ni dai kam ina ta kala abin al'ajabi don unguwar ta manya ce sosai. Ko da a ce akwai gidan talaka ban gan shi ba, ko da ma a ce akwai shi to ba irin talaka ba kayo irin namu na unguwannin. Ko su talakan nasu ma to mai ɗan arziki ne. Don gidajen da nake gani shi zai fahimtar da ni hakan. Na shigo unguwar da ba irin unguwarmu ba. Unguwar shiru take, ba ki ganin kowa sai wulgin motoci da suke ɗaiɗaiɗai da ke wuciya, ba ta da hayaniya ba kamar eriyan mu ba. Da masha Allah kullum ba ta ƙare mata, amma nan shiru kake ji. Ta waiwai don ba ta san ma wa za ta tambaya ba, saboda ba mu ga wani ma a ƙasa ba balle ma mu tambaye shi. Wanne Umma, nan kuma a ina ne? To ke dai kai, ni dai inda mahaifiyarki ta mini kwatance kenan. To yanzu ni dai ga mu mun zo, kuma kin ga marasa ma wa za mu tambaya don mu tabbatar. Dan ni ma wallahi ba ni da tabbacin cewa eh nan in ne. Tunda ban taɓa zuwa ba, baki na kawai ta gaya mini. Ni ma shirin na yi, Umma shiru ta yi, Nana dai kam sai dai biyan mu kawai take da ido, dan ita kam su matsaye ne kusan ta kusa yi. Dan tunda take ita ma kam ba taɓa ganin irin wa'annan latsa-latsan gidaje ba. Ban ƙi ba in aka ce a TV to tabbas mun gani TV, amma a zahiri dai kam ban taɓa gani ba. Muna nan tsaye kamar wani ne ya fito daga wani gida, daga alamun shi ma da kayan da zaka gani zaka tabbatar da cewa shi mai gadi ne. Umma da ɗan sauran ta je ta ce, bawan Allah sannu. Ce mata yayi, sannu baiwa Allah. Ta ce, da Allah tambaya muke yi. To Allah sa na sani. Sa na sani. Sai da ya ƙare mu kallo ƙasa da sama sannan ce, to tambayar mi kenan? Ta ce, to ni dai bana ce ba, an ce mani dai gidan Musa ɗan canji. Allah idan har ka san gidan, kwatancen da aka mamu kenan gidan Musa ɗan canji. Sai da ya kalle mu sannan ya ƙare mu kallo ƙasa wa sama sannan ya ce, gidan Musa ɗan canji kuke nema? Umma da sauri ta girgida kai, eh shi muke nema. Allah sa dai ka sani ɗan uwa, don wallahi ni ma ban san gidan ba. Kwatance ne kawai aka yi mu. Ya mu kallo sannan ya ce, ai kuwa gidan yana nan ta ɗan bayan mu kaɗan. Umman ta ce to, ta ce dan Allah ko za ka ɗan nuna mu gidan. Mu dai mutumin yana da kirki. Ta ce mu to ba matsala, ku biyo ni mu tai ko. Yana gaba yana muna bayan shi har muka kawo wani katafaren gida.
Wanda daga ganin shi ka san ya ji naira, neran ma ta zauna. Wallahi naira in ta gan shi ita da kanta za ta yi kuka, saboda mi an azabtar da ita ne sosai a tsara gidan wannan gidan. Tsaye daidai gidan ya ce mun ga gidan da kuke nema. Umma ce ta ce a'a, gidan haɗan canji aka ce mun Musa. Ta ce eh, ai shi kika ce mana ko, kuma shi na kawo ki Umma, tunda yaro ne daga gani umman ka za ta haife shi. Ta ce mishi, ya ce ni zan wuce ko? Ya ce mata to mun gode ɗan nan kaji, Allah ya saka da alkhairi. Amma ya ce yayi gaba, mu kuma da muka tsaya jimamin jimami, kallon kallo muke ta yi ma juna. Umma ta ce to ni kin ji da inda aka ce mu, kuma shi ma ya tabbatar da gidan ne. Ya ce haba Umma, ta yaya Umma suna da wannan gidan za ta zauna tare da Abba a cikin wancan ƙasƙantaccen rayuwa, rayuwar da sai a hankali. Na ci ma wata ran da ƙyar yake a rana ma da ƙyar ake samu. Ha Umma, a dai sake dubawa ko dai kwatancen da Umman ta yi miki dai ba daidai ba ne ba. To Kairat ina zan sani, mu dai buga mu gani ko in an buɗe to mu yi magana, in ban buɗe ba mu yi gaba. Har a zuciyata ban yarda ba, don wallahi ban yarda da Umma suna da ƴan uwa masu arzikin hakan ba, ban yarda ba gaskiya. Dan kuma muka shiga buga gida ba ƙaƙƙautawa, ni in na gaji ga Nana ta buga, har sai da aka ɗauki kusan awa ɗaya sannan wani ya fito ya leƙo ya ce lafiya dai bayan Allah, ku bi a hankali mana. Ni da cikin ko in kula na ce eh haƙuri kaji. Eh abin ya bani haushi, ya za a ce mu ta buga gida har a kai kusan awa ɗaya ba uban da ya fito ya buɗe mamu gida. Sosai raina ya ɓace fa. Dama an ce wannan manyan irin wulaƙancin su, to mai gadi ma kenan, ina ga 'yan cikin gidan. Allah ya kawo mu, Allah sa dai ba gidan in yankan kai muka kawo kanmu ba, tunda har ni har a zuciyata kam ban yarda da wannan gidan wai gidan dangin mahaifiyata ne ba, ba zan kuma taɓa yarda ba. Ce ta suka gaisa sannan ta ce da Allah muna neman gidan Musa ɗan canji ne. Fitowa ya gaba ɗaya ce gidan Musa ɗan canji kuke nema? Ya ta ce mata eh. Ta ce eh, ya ce eh nan ne gidan. To dan Allah ko za mu iya shiga? A'a ba za ku iya shiga ba sai in kun gaya muni an ba ku damar shigowa ne. Dan ni gaskiya ba a mini bayanin cewa ba wasu baƙi za su zo ba gidan. Eh wallahi ba a san da mu ba, faɗin umma kenan. Kawai mun zo ne dai muna so mu gansu saboda wata muhimmiyar magana ce ta kawo mu. Magana ta kawo mu. Ce wallahi ba zan bar ku ku shiga ba, saboda idan har na bar ku kuka shiga ni zan iya rasa aikina, saboda a tsarin dokar gidan sai an ba da izinin cewa a shigo sannan ake shiga. Kenan kin ga haka ba zan bar ku ku shiga ba ko? Ku dai sake haƙuri ku je ku samu damar shigowa cikin gidan sannan sai na buɗe muku. Amma a yanzu dai kam sai dai ku yi haƙuri. Na yi ma ta yi abinta. Ta ce to shikenan mun gode. Har ta ta sannan ta je ta ce to yanzu idan ana so a gane shi ta yaya za a gane shi? Ya ce eh to ya danganta, akwai ofis ɗin shi can wajen wanga, kenan ku je can ku gan shi. Ya ce ku same shi a gida, za ku iya samun shi a gida, ko shi ko 'ya'yan shi suna zama a can wurin. A can ne mutane suke ɗaukar damar samun zuwa gidan, amma haka kawai gaskiya ba a shiga cikin gidan nan haka kawai in dai ba da izini ba. Har mun juya za mu tahiya, leliyar mota ta zo ta yi hon daidai bakin ƙofar. Glass ɗin ta yi ke tambayar mai gadi, wa'an gafa me ya kawo su? Wallahi hajiya sun ce wai sun zo ganin Musa mai canji kenan, wato Alhaji suka zo nema. Wato Alhaji suka zo nema. Lafiya dai suke neman Abba? Abba don wallahi ban sani ba. Kuma ni na ce musu ba za a bari su shiga cikin gidan ba sai da izini. Ya faɗi jikin shi na rawa. Ok, yau musu magana. Sai shi ya rugo ya biyo mu ya ce ku zo ana muku magana ko? Zuwa muka yi muka zo daidai gurin inda matar bata fito har yanzu daga cikin motar ta ba, tana sanye da wani katon glass da hijabin ta, gyale mai kama da hijab wanda kamar an yanaye shi ne a kanta. Dawowa muka ce sannu, mu da muka ce sannu, Umma ma ta ina wuni ɗan nan. Amsawa ta yi da alamu dai ba ta da girman kai, kuma ba ta da wani jiji da kai, ba ta da raina talaka. Ta amsa ciki ba yabo ba fallasa, ta ce lafiya lau. Na ji an ce kuna neman Abba ne, ko lafiya? Eh wallahi, Mun zo neman shi ne kan wata muhimmiyar magana. Muhimmiyar magana kamar me kenan? Nuna ne ta ce kin wannan yarinyar ce mahaifiyar ta ce in kawo ta nan gidan. Kallo na ta yi matar, sai ta jima tana kallo na. Bayan wani lokaci ta kallon Umma ta ce, wace yarinyar kenan? Kowane ta yi kusa da ta ce gata. Take sosai irin kallon nan kamar ta sani, amma a ina? Ni ba na gano ba, duk da ina cikin dauɗata, duk da haka dai ta ɗan so ta gane ni. Ta gane ni tana mata kama da wata, amma ta rasa wace ce ita ɗin. Ok, to za ku iya shigowa daga ciki. Mai gadin ta yi magana ta ce ka bar su shiga daga ciki ko? Ya ce ba matsala hajiya, yana mai durƙusawa. Ya je ya buɗe mata ƙofa ta shiga cikin gidan mai. Mu ma ya buɗe mamu ƙaramin ƙofa muka shiga cikin gidan, sannan ya rufe gate ɗin ya kama harka gaban shi. Mu dai tsaye muke, don wallahi sauran kaɗan mu yi suman tsaye. Wani irin abu ne muke gani wanda ashe a waje ma ba mu ga komai ba. Bamu ga komai ba sai a cikin gida iya gida. Wai na Allah. Kale muka yi da baki saboda mun shagala da kallon abubuwa da yawa. Ciyawoyi da ake ba su rawa, a buga ɗan ƙauye. Ciyawa ce ko menene ma oho. Sai dai ruwa ake ta bata, ga wani kote nan inda ruwa ga su nan inda nan ake yi idan suna so su shaƙata, ga su nan wurin. Ga wata 'yar bukka da aka ita da kanta ma abin kallo ne, an shishshirya kujeru kusanta. Yo ko glass ɗin da aka sa kote kote ma ai abin kallo ne. Kam wallahi dai kam sauran kaɗan yi su matsayi, don yau ganin nake ƙaryar mu ta ƙare, mun shigo gidan 'yan yankan kai. Dan tun da nake ban taɓa ganin gida mai tsaruwa da haɗuwar wannan gidan ba. Ya ji komai, komai ya ji. Idan har da gaske ne ko nan gidan mahaifiyata ne, gidan 'yan uwanta ne, gidan jininta ne. Umma kam me yasa ta rayuwa wancan akurkin ɗaki? Ai kuwa. Wata ce, Kairat, yanzu nan gidanku ne? Ke da Allah tsaya, gidansu dai. Ni har yanzu ma ban tabbatar da cewa ba nan gidan mahaifiyata ne, gidan danginta ne, gidan familinta, ban tabbatar ba har yanzu. Ke ki bari, Allah sa dai ba gidan 'yan yankan kai muka zo ba. Kam, ai ko duk addu'a da ta shigo bakin mu yi muke yi. Dan dai yau tunanin muke kawai mun kawo kanmu inda za a dafa mu da ranmu. Sai da ta ajiye motar ta daidai inda ake yin fakin motoci. Can ma gurin mota da na gani, idan ban yi ƙarya ba, na ga mota ta kai guda takwas, kuma irin na alfarma wanda ban ma taɓa ganin su ba. Amma ina ma na je, wa ya sani da har zan ce na san wasu kalan motoci. Amma duk da dai ban san kalan motoci ba, wannan manyan motoci ne kuma masu tsada ne sosai. Fitowa ta yi cikin takonta mai ƙayatarwa, tako irin na alfarma. Ta rufe motarta sannan ta jawo jakarta ta wuce. Ta ce hayya za ku iya shigowa ko? Ku biyo ni a baya. Sai ta zo daidai kawo gidan sannan ta danna wani abu wanda ban san ma menene ta danna ba. Daga can ciki ne aka ja ƙofar aka buɗa shi. Wasu yara da suka rugo da gudu suka tare ta suna oyoyo oyoyo Kairat, oyoyo oyoyo. Ganin nan sunana da ita ya zo iri ɗaya, ni ma na kalle su na ce Kairat fa, irin sunana fa. Na kalli Nana, Nana ita ma kallon nawa take, ta ce to fa. Ya suka yi cikin gidan suna ta oyoyo anti Kairat. Ɗayan ce ta lura da mu ta yi tsaye ƙememe tana kallon kallon mu. Irin kallon na raina hankali na kaga talaka. Daga nan sai da jinin jiki na sha, to yaran ma kenan, ina ga manyan nasu. To mu dai kam Allah dai ya sa mu ga alkhairi. Hakan dai nake ta faɗi a cikin zuciyata. Amma dai idan aka bi ta wannan Kairat ɗin mai sunana wato takwarata, to wallahi idan haka suke gaskiya dai kam suna da mutunci, tunda bata nuna mu kyara da tsangwama ba, bata nuna mu irin wannan da ake cewa masu kuɗi idan suka ga talaka ba suna wulaƙanta su. Ita kam bata wulaƙanta mu ba, sai ma tarban mu da ta yi. Wallahi ban taɓa tunanin ba akwai ire-iren su, ban taɓa ba gaskiya kam. Shiga muka yi, muka koma kote muka yi tsaye, sai da ta shiga ciki dayo ciki ta ajiye kayayyakinta sannan ta fito. Ta samu guri ta zauna ta ce za ku iya zama mana, ya kuka je kuka yi tsaye kote? Kamar na ce muku ɗazu ku zanna ko, ni dai kam wallahi ban ji ba, ko dan na shagala ne oho. Mu dai kam ƙauyanci mun gwada shi yau ba laifi, ƙauyanci iya ƙauyanci, duk inda muka gani to irin namu ƙauyancin.
Kamiya muke don ka arena mu. Zama ko? Na yi ma Umma magana, yanzu ta sauko. Ku zauna mana. Ƙasa na mu dawo na zauna, ta ce a'a, za ki iya hawa saman, ba dole sai kin zauna ƙasan ba. Na ce a'a, ba komai, za mu iya zama nan. Umma ce dai ta ɗan ta zauna, ita ma dai ta so ta zauna ƙasan, amma dan Kairat in bata bata damar zauna a ƙasan ba, ta ce za ta iya zama. Kar ta ga suna ta jayayya da ita, shi yasa kawai ita ta hau saman ta zauna. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen littafi na 11. Ku dakaci mu inda za mu kawo muku kashi na 12. To masu sauraron mu, ga abu ya zo tsaka tsakiya. Ya kuke gani wannan abu? To kai kuma ce dai da yi mu subscribe, share, like. Mun gode yan uwa da abokan arziki. Ku ci gaba da sauraron mu. Ku ci gaba kuma da ƙwarara mu gwiwa. Godiya muke yi.